Mu a yanda muke zato ma, a yanda muke tunani, Kwankwaso ajandarsa ba ta kan watan Gwamna Abba Kabir. Hankalinsa ya fi yadda da Gwarzo deputy gwamna. Komai zai iya faruwa, siyasa ce.
Kamar ya hankalinsa baya kan gwamna?
Wallahi hankalinsa baya kan Abba Kabir Yusuf.
Akan me kenan?
Akan game da magana a sake zaƙi zama gwamna nan gaba.
Wai shekarar 2027?
Kwarai da gaske.
Kana nufin wai a sauya gwamna kafin ya gama wa'adi biyu?
Sosai kuwa, ana canzawa. Amma ina so in faɗa wa Bola Tinubu da makarraban siyasarsa, wallahi azimu idan Tinubu ya ci zaɓe a Kano, sai dai in an tsaida Barau. Amma idan ba a tsaida Barau ba, billahi azimu ba zai ci zaɓe a Kano ba. Shigowa Abba ni ba za ta taɓa razana ni ba. Kuma bari in gaya ma, gobe idan Abba ya shigo ba zan yi Abba ba, Barau nake yi. Ba wanda kuma isa i hana ni na yi Barau. Kuma ba zan yi Abba ba, ba don wani abu, ina da hujjoji kamar guda uku. Hujjata na farko, ya ci mutuncin mutane, tattalin arzikin Kano ya ragargaza shi, ya rusa shi Abba. Sannan kuma izo ice bai taɓa da ya sani ba akan rushe dukiyar mutanen Kano a masallacin Idi. Duk mutumin da zai kalubalanci mutanen Kano ya karya musu tattalin arziki, wallahi ba zan yi shi ba. Duk mutumin da zai hana Kanawa zaman lafiya, ya hana su kwanciyar hankali, wallahi ba zan yi shi ba. Duk mutumin da zai lalata tarbiyyar 'ya'yan talakawa akan daba, wallahi ba zan yi shi ba. Duk mutumin da ike ya tara marasa gaskiya a gindin gwamnatinsa, ake zalunta al'umma, ake ɗiban kuɗinmu inda aka ga dama, wallahi ba zan yi shi ba.
A zargi kenan wannan ko?
Eh to, ko da zargi ne, zargin mai ƙarfi ne. Wannan biliyan 6 da miliyan 500 ɗin nan zargi ne mai ƙarfi game da wannan yaron ɗan wa ike ɗan wannan ɗan rogo. Zargi ne mai kyau, kuma idan ka ce masa ma ɓarawo, ka yi daidai. Saboda menene hujjata? Kuɗin da ake zargi, ai EFCC ce ta bayyana, kuma sannan aka kamo waɗanda suka yi transfer ɗin kuɗin ko suka yi canjin kuɗin, wasu 'yan canji da kamfanoninsu, har da wani ma a ɗaukar gama ɗin abun bakin ciki aka ce wane ne barkun, saboda ƙarya da buge. Aka canza wannan kuɗin kuma aka kai masa shi wannan protocol ɗin wannan yaron rogo, aka kai masa Abuja a gidan gwamnatin Kano.
In ji rahoton.
Iji rahoton kuma iji waɗannan su 'yan canjin.
To ai gashi dai zancen yanzu dai bakin tsanya an kashe bakin tsanya, ba zance ba magana ba komai. In abu ya tabbatacce ne, zaka ga an ci gaba da magana.
Ka san wani abu? Tun da gwamnati ita ta yi, wa zai sa hannu biliyan 6 da miliyan 500 ya fita? Sai gwamna. Wa zai sa hannu biliyan 6 da miliyan 600 ta fita? Sai mai gidan gwamna. Hujjata shine wannan kuɗi da iji kishin kishin sai ya komo da biliyan 1 da wani abu. Mai isa ya komo da biliyan 1 da wani abu? Da ya ji EFCC za ta takura masa, sai ije ya karɓo kotu oda. Maye dalilin da zai karɓo kotu oda idan ba da shi aka haɗa aka yi business ɗin wannan kuɗin ba? Sannan cin amana ta biyu, kuɗin local government wajen biliyan 2 da miliyan 400 da aka ringa ɗauka a local government, gwamnan da kansa ice wallahi bai sani ba, bai san kuɗin sun fita ba. To kaga wannan da a ce wajen da ake gwamnati ne, a nan take sai ya resigning. Kuɗin al'umma baka sani ba. Sannan aka sake ɗiban wasu kuɗin a ma'aikatar ruwa, nan ma bai sani ba. Sannan shi da kansa ice cikin gwamnatinsa duk gurɓatattu ne, da yara da manya, ba mai amana. Abba ne ya faɗi wannan, ba kwamanda ne ya gaya masa ba, ba daga bakin kwamanda ba ne. To kaga wannan gwamnatin da take da wannan halin, yau su shigo APC a ce wai na yi su, billahi azimu ba zan yi su ba. Kuma sai na yaƙi wannan gwamnatin, ko da APC ko me za ta yi mun, Allah isa ba kora ba, ta kai ni sama ta bakwai.
Gwamnati fa guda da mulki komanda za su ta shigo cikin jam'iyyar APC. Idan sun shigo kuma ka ce ba aka yi gwamnati ba.
Kaga do Allah, na yi gwamnatin fa shekaru, shekara ta ɗaya wata 7, shekara 7 ina adawa da shekaru. Me zai dame ni ballantana wannan shekara ɗaya da wani abu? Kuma APC ba za ta taɓa yin kuskure a duniya ba irin ta ce Abba ne ɗan takararta. Kuma akwai ni wanda wannan abin fa da nake ji fa, wallahi ban yarda da shi ba, saboda Kwankwaso ba shi da Makoma a cikin APC. Shi yasa nake ganin Abba da wahala i komo APC. Na farko dai kwamishinoni ba nasa bane, sannan kuma 'yan majalisar tarayya ba nasa bane, sannan 'yan majalisar jiha ba nasa bane, sannan ciyamomi na local government ba nasa bane, kansiloli na local government ba nasa bane, na Kwankwaso ne.
A gwamna ne fa, ba duk sai ya haɗiɗiye su ba?
Wallahi ba zai iya haɗiɗiya ba. Ai bari in gaya ma, idan kana jin maisa mai haɗiya, to in ka samu Kwankwaso ai ya gama da shi. Wannan kana jin Abba aka zaɓa a wannan zaɓen? Kwankwaso aka zaɓa.
Ba shi an irinsa a jihar Rivers, misali gwamna duk ya haɗe kowa, an taho APC, yanzu yan majalisu ma duk sun taho.
Eh, amma sun tuwa, amma ba rikicin ba irin wannan bane, wannan na uban gida ne.
Shi ma can shi da Wike ne fa suka
Wike ne, amma ƙarfin Kwankwaso a Kwankwasiya ya fi ƙarfin Wike a cikin jama'iyyar PDP.
Da kace wai bai shi da makoma a jam'iyyar APC.
Bai shi da makoma.
Jam'iyyar gwamnati fa a jam'iyyar APC take yi, gwamnati irin ta tarayyar Najeriya, wadda a iya cewa kamar roba ce da an buɗa an tala zai a jefa shi a wani ramin da watakila zai ci gaba da tafiyar da mutanensa a ciki.
Ta abin da yasa za a ga cewa shi Tinubu yanzu ba kasafai ma ya fiye son Rabi'u Musa Kwankwaso ba, saboda ba don wani ba ya samu wasu gwamnoni masu ci da suka fi shi wanda za su iya ba shi gudunmawa. Amma ina so in faɗa wa Bola Tinubu da makarraban siyasarsa, wallahi azimu idan Tinubu ya ci zaɓe a Kano sai dai in an tsaida Barau. Amma idan ba a tsaida Barau ba, billahi azimu ba zai ci zaɓe a Kano ba.
Duk da ƙarfin gwamnatin idan har ta tabbata sun shigo.
Duk da ƙarfin gwamnatin idan ta shigo, gwamnatin tana da ƙarfin magoya bayan Barau ne? Waye ike da ƙarfin magoya bayan Barau yanzu a jihar Kano? Wallahi babu.
Da ka ce wai idan gwamna ya shigo APC ba za ka yi shi ba, amma fa za ka yi Barau za ka yi. Kana nufin ko ya shigo APC Barau ba zai janye daga aniyarsa ta neman takarar gwamna ba kenan?
To ai haƙƙinmu ne, ba haƙƙin Barau ba. Neman gwamna a jihar Kano, mu muke cewa Barau ya fito i ba mu gudunmawa, domin ina ba mu gudunmawa a yanzu babu a tarihin sanatan Arewa babu wannan i zama bawan al'ummarsa, mutumin kirki, ya ɓata lokacinsa akan gina al'ummarsa, ya ɓata lokacinsa akan kada mutane su zama 'yan jagaliya, ya ɓata lokacinsa akan kishin jihar Kano. Shi isa muka ce afuwajan afuwajan muna neman sa izo ya tsaya takara, ba don wani abu ba. Amma kuma ka san sharrin siyasa, ka san mu mun tsufa a siyasa, wataƙila suna so su yi wa shi wannan yaron Abba, gwamnan Kano, irin burmaɗin nan. Ka san burma da ake wa gafiya?
A eh.
Ya ake yin ta?
Watan ta katako ce, in aka yi sai a shiga, sai a je can ƙarshe a sa daddawa. To tana jin warin, tana jin warin, tana takawa, sai ka ji wannan ɗan ƙarfen ɓurum, wannan katakon sai ya rufe ta.
Turin mutuwa kenan.
Sai ta rasa yadda za a yi ta fito. To ni ina ganin APC za ta iya wa Abba haka ba don wani abu, domin mu a yanda muke zato ma, a yanda muke tunani, Kwankwaso ajandarsa ba ta kan watan Gwamna Abba Kabir.
Me kake nufi
Hankalinsa ya fi yadda da Gwarzo deputy gwamna. Komai zai iya faruwa, siyasa ce.
Sabuwa, kamar ya hankalinsa baya kan gwamna?
Wallahi hankalinsa baya kan Abba Kabir Yusuf.
Akan me kenan?
Akan game da magana a sake zaƙi zama gwamna nan gaba.
Wai shekarar 2027?
Kwarai da gaske.
Kana nufin wai a sauya gwamna kafin ya gama wa'adi biyu?
Sosai kuwa, ana canzawa.